Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Almost instantaneously.
Littafin Bayan Mutuwa na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Bayan Mutuwa, littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa, kwance take a kan lumtsatsen gado irin nasu na sarakuna, tana ta faman sharar barci tamkar wata gawa, ko alamar tashi ba ta da niyya. Kallo ɗaya za ka yi mata a cikin rigar barcin da take sanye, ka san Allah ya yi baiwarsa, domin in dai batu na kyau ne, ba ta da tsara a nahiyar gaba ɗaya. Gimbiya Lashmin ta kasance doguwar mace mai matsakaiciyar kaurin jiki, ƙirjinta a cike yake kuma tana da tudun baya, wuyanta dogo ne, tana da daradaran idanuwa gami da siririn dogon hanci. Bakinta ɗan ƙarami ne kamar an yanka shi da wuƙa, mai ɗauke da laɓɓa masu taushin gaske. A yanzu haka da take kwance tana bacci, fuskar ta cike take da annuri game da wani irin murmushi irin wanda ka iya sabauta duk ɗa namijin da ya haɗa idanu da ita. A wannan lokaci gari ya waye har hasken rana ya huɗu ta cikin tagar ɗakin. Gaba ɗaya kuyanginta na tsaitsaye zagaye da gadon da take kwance, suna son su tashe ta daga bacci, amma tsoro ya hana su, duk da cewa kuwa mahaifiyar Lashmin ɗin ce ta bayar da umarnin a rinka tashinta daga baccin. A daidai irin wannan lokacin ba komai ne ya sa kuyangin suke tsoron Gimbiya Lashmin ba face ita a rayuwarta ta tsane a yi mata bauta, ta fi son ta yi komai da kanta. Sarauta da kuma daular da take ciki ko kaɗan bata dame ta ba. Inda son ranta ne, ta fi son ta yi rayuwa irin ta sauran talakawan gari. Kai, inda za a ƙyale ta, za ta iya barin birninsu na Basara ta tafi can wani garin inda ba a santa ba, ta yi sabuwar rayuwa cikin ƙasƙanci ba tare da wani ya san matsayinta ba. Kuyangin na tsaitsaye cikin halin tsananin tsoro da damuwa saboda gudun kada su yi laifi biyu. Laifi na farko shine ba su bi umarnin mahaifiyar Lashmin ba, sun tashe ta daga bacci ba. Laifi na biyu kuma suna tsoron karya dokar Gimbiya Lashmin ta cewa kada wanda ya sake tashinta daga bacci har sai ta farka da kanta. Kwatsam sai suka ga Gimbiya Lashmin ta yi juyi a kan gadon kuma ta miƙe zaune zumbur daga kwance kamar wadda ta farka daga mugun mafarki. Ko da ta ga kuyangin a tsaitsaye kewaye da ita, sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Na tashi da kaina ko? Babu wanda ya tashe ni daga bacci ko?" Ko da jin wannan tambayar sai shugaban kuyangin nata mai suna Ilela ta dube ta cikin murmushi da girmamawa ta ce, "Ya shugabata, babu wanda ya tashe ki daga bacci, ke ce kika farka da kanki." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lashmin ta ce, "Yawwa, haka nake so ya kasance, ina iya yin komai da kaina ba sai kun yi min ba. Yanzu kuma zan je kewaye na yi wanka da kaina." Ko da jin haka sai hankalin Ilela da na sauran kuyangin ya dugunzuma ainihin. Ilela ta dubi Gimbiya Lashmin a lokacin da idanunta suka zazzaru, fuskarta na nuna alamun tsananin tsoro ta ce, "Gimbiya, ki rufa mana asiri, ki sani cewa idan mahaifiyarki ta samu labarin cewar yau kin yi wanka da kanki, sai ta sa an yi mana horo mai tsanani." Kafin Ilela ta gama rufe bakinta, tuni Gimbiya Lashmin ta tar numfashinta tana mai daka mata tsawa ta ce, "Yanzu shikenan ni har abada ba zan taɓa samun ‘'yancina ba, tun ina jaririya ake min komai. Ba a taɓa bari na yi wa kaina abu ba, hatta goge haƙora da sa takalmi. Ni kam na tsani gidan nan, na tsani komai da kowa da ke cikinsa." Kura Gimbiya Lashmin ta zo nan a zancenta sai kawai ta ji muryar mahaifiyarta tana mai cewa, "Ƙwarai kuwa duk abin da kika faɗa gaskiya ne, kuma ki sani ba ma ke ba, hatta mahaifinki ma sau ɗaya taɓa sa takalmi da hannunsa.
Wannan ita ce al'adar gidan nan, kuma wannan al'adar ba za ta taɓa sauyawa ba har abada, muddin ire-iren gidan nan na raye a doron ƙasa. Cikin matuƙar damuwa, Gimbiya Lashmin ta waiga bayanta ta dubi mahaifiyarta a lokacin da ta shigo cikin turakar kuma ta durfafo inda take. Da isowarta gare ta, sai ta kama hannunta ta ja ta zuwa cikin kewaye, kuma ta ya fito kuyangen da hannunta suka biyo bayansu. Haka dai ta ci gaba da lallaɓa Gimbiya Lashmin, tana faɗa mata kalmomi masu taushi game da kwantar da hankali, har suka iso bahon wankanta wanda aka yi shi da zinari cike da ruwan ɗumi, ga ƙamshin turaren miski na tashi a cikinsa, kuma ga waɗansu ganyayen fure ruwan ɗorawa a kansa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, kuyangi huɗu suka kwaye wa Gimbiya Lashmin rigarta ta barci, suka shigar da ita cikin bahon wanka, suka shiga yi mata wanka, suna cuccuɗa sassan jikinta a lokacin da mahaifiyarta ta koma gefe ɗaya ta zuba musu idanu kawai. Nan take Gimbiya Lashmin ta ji wani irin mugun baƙin ciki ya yi mata katutu a cikin ranta, don haka ba ta san sa'ad da idanunta suka ciko da ƙwalla ba, har hawaye ya suɓuce mata. Haka dai ta haƙura bisa dole har aka gama yi mata wanka. Bayan an gama wankan ne aka fito da ita daga ciki, aka tsane dukkan danshin da ke jikinta, sannan aka shafe dukkan jikinta da man zaitun. Daga nan kuma sai aka kawo tufafi irin nasu na 'ya'yan sarakuna mai tsananin kyau da tsada aka sanya mata. Ko da kawo Gimbiya Lashmin gaban madubi, ta kalli kanta ta ga irin tsananin kyau da Allah ya bata da kuma yadda tufafin jikinta ya dace da kyawun nata. Bata san sadda ta saki murmushi ba. Ta ce a cikin ranta, hakika duk ɗa namijin da ya same ni a matsayin abokin rayuwarsa ba ƙaramin dace ba. Bayan Gimbiya Lashmin ta gama duba kyawunta a gaban madubi, sai kuma aka tafi da ita zuwa cikin wani dogon ɗaki wanda a nan ne suke cin abinci ita da iyayenta. Babu komai a cikin wannan ɗakin face wani dogon teburi wanda tsawonsa ya kai kamu 70, faɗinsa kuma kamu 20 ne kacal. Duk girman wannan tebur kujeru uku ne kacal a ƙarƙashinsa. Biyu na can ƙarshensa a jere, ɗaya kuma na farkonsa. Bisa teburin an zuba kwanukan abinci, kowane kwano na ɗauke da abinci iri daban-daban. A gaban kowane kwanon akwai kuyanga guda ɗaya wacce ta riƙe fallen cokali. Kawai jira take a bata umarni ta zubo abincin ta kawo. Da shigowar Gimbiya Lashmin cikin wannan ɗakin cin abincin, sai ta iske iyayenta zaune akan waɗannan kujerun guda biyu da ke can ƙarshen teburin. Tuni sun riga ta halartar ɗakin. Ko da su ma suka yi arba da ita, sai Sarki Sairan ya dubi matarsa Gimbiya Marita ya ce, "Yau kuma me aka yi wa Gimbiya Lashmin na ga ko kaɗan babu annuri akan fuskarta?" Ko da ji wannan tambayar, sai Marita ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Babu abin da aka yi mata, halinta ne dai wanda ka santa da shi. Har yanzu ta ƙi karɓar ni'imar da Allah ya bata, kullum so take a barta ta yi komai da kanta." Ko da ji wannan batu, sai nan da nan fuskar Sarki Sairan ta sauya yanayi daga annuri zuwa fushi. Bai san sanda ya ɗauki teburin ba da tafin hannunsa ba. Al'amarin da ya razana Marita kenan. Gimbiya Lashmin da gaba ɗayan kuyangin da ke tsaitsaye a gabansu, kawai sai ya miƙe tsaye ya taho zuwa ga Gimbiya Lashmin, ya tare ta tun gabanin ta zauna akan kujera. Take jikin Gimbiya Lashmin ya kama karkarwa saboda tsananin tsoron mahaifinta. Ko da Sarki Sairan ya iso dab da Lashmin, yadda suna iya jin numfashin juna, sai ya dubi gaba ɗayan kuyangin daga cikin ɗakin ya yi musu wata inkiya. Take kuyangin suka fice suka bar su su uku kacal. Fitar suke da wuya sai Sarki Sairan ya daka wa Lashmin tsawa. Ta sake firgita ainan, ta ji kamar hantar cikinta za ta faso cikinta ta faɗo ƙasa. Ya ce, "Sau nawa zan gaya miki cewa kada ki ƙara nuna wa kuyanginki cewar ba kya son a yi miki hidima? Sau nawa zan gaya miki cewar ki zamo mai izza, girman kai da nuna isa?" Kurjin waɗannan tambayoyi sai Lashmin ta sunkuyar da kanta ƙas. Ta yi shiru kamar wadda ruwa ya ci, kuma jikinta ya ci gaba da karkarwa fiye da farko. Cikin ɗaga murya Sarki Sairan ya ce, "Wannan shine cikar mulki da iko. In baki da su ba za ki iya hawa kan karaga ba. Dole mai mulki ya zamo ya fi kowa tausayi da rashin imani, domin ya iya zartar da mulkinsa daidai, ko kuma tausayi gare ki zalla baki da rashin imani. Dole mai mulki ya zama mai girman kai gami da izza, ke kuma sauƙin kai ne da ke tamkar ruwan sanyi. Dole ne ki zamo mai zafi ga talakawanki, kuma ki zamo mai jin kansu da taimakonsu. Babu irin horon da ban sa an baki ba akan haka, amma baki amfani da su.
To ki sani cewa daga yau na kafa miki doka, ba za ki sake fita ko ina daga cikin gidan nan ba har sai kin fara aiwatar da horon da na sa a baki a aikace. Saboda haka zan baki riƙon karagata na tsawon kwana 7. Idan kika tsallake wannan jarabawa, za ki ci gaba da fita rangadinki zuwa duk inda kike so. Idan kuma kika kasa hayewa wannan jarabawar, har abada kin daina fita ko da daga cikin turakarki har zuwa ranar da zan bar wannan duniyar. Ko daga faɗin hakan sai Sarki Sairan ya juya ya koma can inda matarsa Marita ke zaune, ya zauna yana mai tafa hannayensa biyu. Nan take kuyangen suka dawo cikin ɗakin, kowace ta tsaya a inda take. A sanar ne ita ma Gimbiya Lashmin ta zauna a kan kujera, jikinta a matuƙar sanyaye kuma hankalinta ya dugunzuma saboda ta san halin mahaifinta, idan har ya furta zai yi abu to sai ya aiwatar da shi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka fara cin abincin duka su uku. Nan take Gimbiya Lashmin ta yi abin da ba su taɓa ganin ta yi ba, domin kuyangar da take kusa da ita ta duba ta daka mata tsawa ta ce, "Maza ki ɗebo min abincin da na saba farawa da shi mana, ko kuma sai na hamɓare ki da ƙafata tukunna." Jikin kuyangar yana rawa, ta yi sauri ta zuba mata abincin a kan filet ɗin ta ajiye a gabanta. Ko da jan haka sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Saihan, ya dubi Marita ce, "Ta fara sauyawa fa." Ko da jan haka sai Marita ta yi dariya ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.